أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Jama'a masu kallon mu, mun sake dawowa don ci gaba da amsa tambayoyin nan dai naku. Kuma kar a manta, alhamdulillah, muna tare da Malam Abubakar Muktar yana amsa tambayoyin nan da muke karanta mashi. Aka ramakallahu, mun dawo don mu ci gaba.
Na'am.
A tambaya ta gaba, malam, mun same ta daga Habibu Gombe. Ya ce, malam, wace addu'a ake yi yayin sanya mamaci a kabarinsa?
To, ya tabbata a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lafuza kala biyu.
Na'am.
Wato idan an zo sa mamaci a kabari sai a ce bismillahi wa ala sunnati rasulillah.
Na'am.
Bismillahi wa ala sunnati rasulillah.
Allahu akbar.
Sannan kuma akwai hadisin da ya zo da lafazin bismillahi wa ala millati rasulillahi. To da ka kowanne kai yayi, da sunan Allah a bisa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da sunan Allah a bisa addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Na'am. Na'am.
In yi haka sai a ɗora shi a sanya shi a cikin kabarinsa.
Na'am. Na'am.
Na'am.
To tambaya, assalamu alaikum malam, akwai wani abu da yake so ya zama ruwan dare, shine bayyana asirin ma'aurata. Mata idan suka haɗu tsakaninsu, haka maza, a mazan wasu ba a bar su a baya ba. A mai matsayin wannan? Wato na fahimci tambayar, in suka zauna a yi haɗu da juna sai kowace ta dinga bayyana asirin abin ta yi da mijinta.
Haka ne. Wannan haramun ne a addinin musulunci, kuma yana jawo azabar Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhanallah.
Domin ya zo a cikin hadisi ingantacce, inna min ashaddin nasi azaban yawmal qiyamati ar-rajulu yufdi ila ahli wa tufdi ilayhi thumma yanshuru sirraha.
Na'am. Subhanallah.
Na daga cikin wanda suka fi kowa azaba ranar kiyama. Wata ruwayan sharri ranar alkiyama. Mutum ya sadu da iyalinsa, ta sadu da shi, sannan ya zo yana yaɗa sirrinta. Ko ita ta yaɗa ko shi ya yaɗa.
Subhanallah. Eh.
Wannan yana jawo azaban Allah, kai sun fi kowa ma shiga sharri da azaba ranar kiyama masu irin waɗannan laifuffuka ɗin.
Subhanallah.
Saboda haka ba gwaninta ba ne, ba burgewa ba ne mutum ya zo yana faɗan yadda ya da iyalinsa da daddare, ko yadda suka yi, ko wani sirrinta, ko ita ta faɗi sirrinsa.
Haka. Haka.
Baya halatta, wannan haramun ne, yana jawo azabar Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhanallah.
Na'am.
Allah saka alheri.
Amin.
Assalamu alaikum malam, shin ko akwai laifi mutum ya bar farcensa bai yanke ba? Kumba kenan akai fa.
To yanke farce dai sunna ne. Kalmul azafi yana daga cikin wato abubuwa na sunna.
Na'am.
Mutum kar ya bar farcensa ya yi tsawo, domin ƙazanta ne, dotti ne. In farcen ka girma za ka ga dotti yana shiga cikin farcen. To shi kuma musulunci addini ne na tsafta. Sannan kuma barin farce ya yi tsawo sosai ba a yanke shi ba, kwaikwayon waɗanda ba musulmi ba ne. Su ne suke barin farcen su wasu yatsu daga ciki su zama dogaye haka. To sai wasu kuma daga cikin musulmai suke kwaikwayon su suna yi. Wannan haramun ne, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce faman tashabba bi qaumin fa huwa minhum. Duk wanda yake kwaikwayon mutane yana tare da su, ma'ana za ta tashe shi tare da su ranar kiyama.
Na'am.
Allah ya sauwaƙe.
Amin. Assalamu alaikum, ga wata tambayar malam. Mai ita yana cewa, malam, me hukuncin mutum yana sallah an yi raka'a ɗaya da shi kenan, sai haɓo ya zo mishi, ya tafi ya wanke, kafin ya dawo sai ya samu an tafi raka'a ta uku, ya zai yi da wannan sallar?
Ba wani matsala. Yanda ya je wankin daidai ne. Idan ka haɓo ya zo maka kana sallah, ka je ka wanke ka dawo. Idan ka dawo kuma za ka ci gaba da sallah da liman ɗin. Kuma idan ka samu raka'a ta gaban ne yake, ka bi shi. In ma ya bai raka'a ɗaya yana yin ta uku kamar yadda yake faɗa, to ka bi shi ku gama sallan, daga baya sai ka rama ɗaya raka'a ɗin.
Na'am.
Saboda haka a yanda ka same shi aka za ka bi shi raka'o'in da suka kuɓace maka kafin ka je ka dawo, sai ka rama su bayan an sallame.
Na'am.
Kuma sannan wannan ana yin hakan ne idan ya zamana lokacin da ka je wankewan baka taka najasa ba.
Haka.
Sannan na biyu, baka wuce mafi kusancin wuri inda ya kamata ka wanke ba. Wato baka tafi nesa ga wuri mafi kusa ba.
Na'am.
Idan akwai ruwa a bakin masallacin, to ba za ka tafi gidanka ka ce za ka je ka wanke ba.
Eh. Eh.
Sai ka wanke a bakin masallaci. In ka tafi gidanka, to wannan kuwa sai dai ka sake sabuwar sallah. Amma don ka ba alƙibla baya, wannan duk ba matsala ba ne.
Na'am.
Don dole ma ka ba alƙibla bayan za ka fita masallaci, ka wanke ka dawo ka ci gaba da sallanka.
Haka dai. Haka.
Duk abin da ka samu liman na yi ka bi shi.
Wanda ya kubuce maka karama shi daga baya.
Na'am.
In kuma inda ka wanke din sai ka ji liman yayi sallama, assalamu alaikum warahmatullahi, ya gama sallah, to ka ƙarisa sallan ka inda ka wanke din.
Na'am.
Ka cika tata wancan raka'o'in suna nan, ka ɗora a inda ka yi sallan, kuma ba ƙabli ba baɗi.
Na'am. Allah saka alheri.
Amin.
Assalamu alaikum malam, shin in an yi kisan kuskure waye zai biya diya?
To, diyatu alal aqila, kamar da ya zo hadisi, wato yan uwa su suke biyan diya. Shi mamacin da yan uwansa wanda za su gaje shi, wanda ake cewa asibai, su ne za su biya wato ainihin diya din.
Haka.
Saboda idan ya mutu su za su gaje shi, to in bala'i ma ya same shi su za su taimaka kuma a biya wato ainihin wannan diya din. Na'am.
Wannan ya ce assalamu alaikum malam, na ga ana ɗaga hannu a kala daban-daban a kabbarar harama. Wanne ne ya fi dacewa da sunna? Na gode.
To, guda biyu dai suna kan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sauran da ka gani saɓanin biyun nan, ƙila wani ne bai iya ba yayi.
Na'am.
Na farko shine ɗaga hannu daura da kunne, wato setin kunninka.
Na'am.
Idan mutum ya kabbara Allahu akbar, santan kunninsa, ma'ana kunnuwan suna kallon hannayenka.
Na'am.
To kaga wannan sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na biyu kuma santan kafaɗarka, daura da kafaɗa, Allahu akbar, kafaɗanka na kallon wato ainihin hannayen.
Na'am.
To wayannan guda biyu sun inganta. Amma kada garin ɗagawa an ce maka santan kunninka ka zo ka yi haka, kaga wannan ka sa su a gefe da gefen kunninka, wannan ba haka ba ne.
Na'am. Eh, haka dai.
Ko kuma santan kafaɗarka daura da kafaɗanka sai ka zo ka yi haka, ka sa su a gefen kafaɗunka, wannan shi ma bai yi ba.
Na'am.
Ko wani kala daban, ko wani ya haka kawai, ya haka, ya haka, a'a, Allahu akbar santan kunne, ko Allahu akbar daura da kafaɗanka.
Haka dai. Eh, haka dai. Na'am.
Na'am.
Allah saka alheri.
Amin.
Wannan ya ce assalamu alaikum malam, barkanku, Allah ya saka da alkhairi. Malam, wace sallah ce sallatul wusda?
To malamai sun yi saɓani da Ubangiji ta'ala ya ce hafizu ala salawati wa salatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Ku tashi ku kiyaye salloli gaba ɗayansu, musamman sallah maɗaukakiya ita ce salatul wusta. To sai malamai suka yi saɓani wacce ce salatul wusta. Wasu sun tafi cewa sallan asuba ne, su ne malamin Madina. Imam Malik yana daga cikin wanda suka tafi akan haka, cewa sallan asuba ake nufi.
Na'am.
Ya ɗauki wusta kamar tsakiya ta tsakiya, kaga magariba da isha tare suke lokacin su ɗaya, azahar da la'asar lokacin su ɗaya, asuba ita kaɗai ne take daban.
Haka dai.
Wasu kuma suka ce sallar la'asar ita ce salatul wusta. To wannan kuma shine ita ce magana da tafi inganci, sallar la'asar ne. Shi yasa Aisha idan ta zo tana karanta wannan ayan hafizu ala salawati wa salatul wusta, sai ta ƙara da salatul asri. To ba Qur'ani ba ne faɗan salatul asri a gaban salatul wusta, amma ta ji ne manzon Allah kila yana sharhin wannan salatul wusta cewa sallar la'asar ne, sai ta ɗauka duka Qur'ani ne, tafsiri ake mata, sai ta ɗauka Qur'ani ne, sai ke cewa hafizu ala salawati wa salatul wusta salatul asri, sai ta ƙarisa da salatul asri.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kaga wannan sallar la'asar ne. Sannan lokacin da manzon Allah sallallahu suke haƙa Khandaq, suka yi gazwatul Ahzab, ai kafirai sun shagaltar da su ba su yi sallan la'asar ba har rana ta faɗi.
Haka.
To shi sai Sayyidina Ali ya zo yana cewa ni fa ban yi sallar la'asar ba, manzon Allah ma ya ce ni ma ban yi ba. To a lokacin sai wa kafirai mummunar addu'a, ya ce mala Allahu quburahum wa ajwafahum nara kama shagaluna an salatul wusta salatul asri. Allah ya cika wato abun nan, ya cika kaburburansu da cikunansu da wuta kamar yadda suka shagaltar da mu daga sallah maɗaukakiya ita ce salatul wusta, ya ce salatul asri ita ce sallar la'asar.
Na'am.
To kaga manzon Allah sama ya fassara ta da me? Da sallar la'asar.
Haka.
Hadisi ne kuma ingantacce. To kaga kenan saɓani ya kare kenan, haza nassun fi mahallin niza, kamar yadda malamin usul suke faɗa.
Haka dai. Haka dai. Haka.
Manzo Allah ya ce sallar la'asar ne kenan, sallar wusta ita ce me? Sallar la'asar. Shi yasa hadisai da yawa sun zo akan muhimmancin sallar la'asar.
Na'am.
Man fatatu salatul asri faqad habita amaluhu, wanda sallar la'asar ta kubuce masa aikinsa ya rushe. Man fatatu salatul asri fa ka'annama witira ahlahu, duk wanda sallar la'asar ta kubuce masa kamar yayi asaran iyalansa. Kaga wannan yana maka muhimmancin wannan sallan.
Haka.
To wannan ita ce salatul wusta.
Haka. To malam, tun da batun saɓan da ka waɗannan na malamai tsakanin asuba ce ko wannan, har ila wannan ya nuna muhimmancin sallolin nan guda biyu kenan, asubahi da ainihin al'asar.
Na'am. Yawwa, asuba da la'asar sosai.
Na'am.
Sallan asuba tana da muhimmanci, shi yasa munafukai ba sa me zuwansa ita da sallan isha.
Na'am. Na'am.
Shi yasa manzo Allah ce asqalu salati alal munafiqina salatul fajri wa salatul isha. Law ya'lamuna ma fihima la atawhuma walau habawan.
Allahu Akbar.
Sallan da tafi kowace nauyi munafuki baya zuwanta ita ce sallan asuba sa sallan isha. Da sun san falalan da ake samu a sallan asuba da sallan isha, ya ce da sun zo wannan sallolin ko da da rarrafe ne, ko rarrafe da mutum ya ya je inda ya san matsayin samun jam'in sallan asuba da kuma sallan ainihin wato isha.
Na'am.
Na'am.
A tambaya kuma malam daga Aminu Shitu Mafara, ya ce assalamu alaikum malaman zauren Wisal, Allah ya saka muku da alkhairi. Ya ce ni kam menene hukuncin bikin birthday?
To birthday ana nufin ranar haifuwa, wato shi ake cewa maulidi da fulatanci, abin nan da larabci.
Na'am. A ce da ana yi ɗai son kai.
Ka san Fulani ai ƴan uwan Larabawa ne, shi yasa.
Haka ne.
To kaga birthday babu shi a musulunci malam, domin shine biki na ranar haifuwar mutum.
Na'am. Haka.
Wannan musulunci bai zo da shi ba, wayanda ba musulmai ba ne suka ƙirƙiro shi.
Na'am.
Kaga dai manzo Allah sallallahu alaihi bai yi birthday ba, bai yi wani biki na ranar haifuwansa ba, sahabbai ba su yi ba, tabi'ai ba su yi ba.
Haka. Haka.
To amma an samu nasara sun ƙirƙiro birthday na Annabi Isa, shine Kirsimet, wato murnan haifuwan Annabi Isa shine bikin Kirsimet da suke yi, wanda su ma a addinin su babu shi, daga baya ne aka ƙirƙiro shi aka kawo shi.
Na'am. Haka.
To mu ma musulunci tafiya na tafiya ana yi, manzo Allah ya rasu ba a yi, khulafa'ur rashidun Abubakar da Umar da Usmanu da Aliyu duk sun rasu ba a yi.
Mm.
An yi daula Umawiyya duka babu wannan, daula Abbasiya duka babu wani maganar maulidi.
Ah. Mm.
Sanda aka zo daula Fatimiyya wanda aka kafa a Egypt, a Misra, to sai suka ƙirƙiro suka ce to Kirista ma tunda suna yin maulidin Annabi Isa, mu yi maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai suka ƙirƙiro maulidi. To bidi'a ne, kaga ƙirƙiro shi aka yi daga kuma Shi'a ne suka fara yin sa.
Bidiya kenan. Subhan.
To sauran yan bidi'a su ma sai suka ɗauka.
To. Ah, subhanallah.
To kaga kenan bai da asali kwata-kwata.
Mm.
To maulidi sawa duk ɗaya ne, ko ka ce za ka yi na wani ko za ka yi wa kanka, duk bidi'a ne.
Mm.
Tunda na manzo Allah sallallahu alaihi ma bidi'a ne, ballantana kuma na wani. To sai Turawa suka faɗaɗa abun wayanda ba musulmi ba, Kirista, sai suke ta yin maulidin kawunansu da na 'ya'yansu. Sai mutum ya haɗa biki na wai 'yarsa ta cika shekara 5 ko 6 ko menene, ko shi ma ya tara jama'a ya ce yana birthday ya cika shekara 20, abun nan 50 ko 60.
Na'am. Eh.
To wannan duka bidi'a ne. To wasu daga cikin musulmi sai suka kwaikwaya, sai mutum ya tara mutane yana bikin birthday ɗinsa.
Na'am. Na'am.
Wannan baya halatta.
Na'am.
Mu addinin musulunci babu wannan, kuskure ne kuma bidi'a ne.
Na'am.
Wasu kuma ba mutanen suke tarawa ba, a cikin social media irin su Facebook sai ka ga ana ta yaɗawa wai an turo cewa su da yake ba musulmi ba ne cewa suna maka murna ranar haifuwanka. Ka san idan za ka buɗe Facebook sai ka sa date of birth naka, date ɗin haifuwanka.
Haka dai. Haka.
To sai su turo maka suna maka murna. To sai ka ga mutane suna ta turawa ana maka murna, happy birthday, muna maka murnan ranar haifuwanka. Wannan ma ya turo maka. Wannan duka bai halatta ba, babu shi a cikin addinin musulunci.
Wato kaɗan kaɗan su cusa ma mutane dai wannan aƙidar a waye gari.
Ra'ayi, aƙida kawai, mutane ba su sani ba sai su dinga ɗaukan wayannan abubuwan ana ta yaɗa su.
Subhanallah. Kaga daga illar social media ɗin da ake ambata.
Illarsa kenan, yana da illoli kamar yadda yake da amfani yana da illoli.
Haka dai.
Saboda haka mutum bai mai da hankali ba, wanda zai koya na ɓarna suna da yawa, suna da yawa.
Subhanallah.
Saboda haka bai halatta ba, ba ɗabi'ar mu ba ne, ɗabi'ar wayanda ba musulmi ba ne. Mu kuma an hana mu mu kwaikwayi waɗanda ba musulmi ba.
Yau. To Allah ya kyauta malam.
Amin.
Kuma wannan malam sai ku ƙara dagiya ko malamai da ainihin kira ga batun ainihin birthday ɗin nan, domin waɗansu suna ganin cewa shi maulidi wani abu ne daban, birthday wani abu da ashe duk abu ɗaya ne.
Duk abu ɗaya ne.
Don akwai wanda yake malaman da suna da'awar sunna ɗin. Wani attajiri mai kuɗi sai ya gayyaci ainihin birthday nashi.
Sai suka je.
Sai suka je. To wani malamin ɗan bidi'a wanda da su suna maulidi ne dama suna yi, sai da ya zo shi ma an gayyace shi, sai ya samu kafan yin magana.
Yawwa, kun ce ba a yi maulidi gashi.
Yake cewa to Alhaji, wannan maulidi naka ya kai maulidi, domin wanda ba sa zuwa Maulidin Manzon Allah ma ga sun zo maulidi, sun zo naka.
Sun zo naka. Ta ka gani.
Ka gani ko?
To kaga wannan rashin fahimta ne. Ai yare ne.
Gaskiya ba shakka.
In ka ce maulidi to larabci ne, maulid lokacin haifuwa.
Haka dai. Ba shakka.
In ka ce birthday shi kuma Abun nan ne, turanci ne, ranar haihuwa.
Maulid ɗin ne da shi ma. Haka dai.
Saboda haka duk lokacin haihuwa ake nufi, time ɗin da aka haifi mutum.
Haka dai. Dai ne. Haka dai sosai.
Don an sa, an faɗa masa, an sa ma raɗa masa suna da Larabci ko a sa masa da Turanci ko da Hausa ko da Fulatan, duk ɗaya ne, ba bambanci.
To gashi ma littafin Mudali'a yana nuna shi ba da sai sa maulid ɗin da suke maulid ɗin ne dai.
Maulid ɗin ne, haka ne, maulid shine duk ɗaya ne, ko ka ce maulidi ko ka ce birthday, duk ɗaya ne. Saboda haka sai a mai da hankali mutanen mu, kar a ce ai maulidi bidi'a ne kuma ka zo kana zuwa birthday.
Haka dai.
Duk ɗaya ne, duk bidi'a ne, da birthday da maulidi ba su da bambanci.
To ya Allah, ihdinas siratal mustaqim. Allah shirya da mu hanya mai daidaiciya.
Amin. Amin, amin.
Jama'a, muna tare da zauren Wisal, muna kuma wato na fatawa kenan, muna tare da Malam Bakar Mutar yana amsa tambayoyinku. Allah ya saka alheri. A wannan kuma ya ce, assalamu alaikum malam, ina matsayin limamin da yake jan mutane amma wandonsa yana jan ƙasa?
To baya kamata, don Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce izarul mumini nisfu saqain, wato tufafin mumini rabin maƙyangyama.
Na'am.
Sannan kuma ya ce ma asfala min alka'baini fa huwa fin nar.
Subhanallah.
Duk abin da ya wuce ƙwabri shi kuma yana cikin wutar jahannama. Abin da ya wuce abuwan idon sawu, in ka ja shi yana wutar jahannama.
Idan sahu.
Kuma wani hadisi, inna Allaha la yanzuru ila man jarra sawbahu batara.
Mm.
Allah ta'ala ranar alkiyama ba ya yi wa wanda yake jan tufafinsa saboda girman kai kallon rahama. Saboda haka jan tufafi ko don takama haramun ne, ka dinga jan tufafin ka ya wuce idon sawunka.
Subhanallah.
Kuma wannan wato nuna ainihin takama ne da girman kai, sannan kuma ƙazanta ne.
Haka.
Eh dai tsafta kam tufafin ka ya zama yana saman idon sawunka ko rabin ƙwabrinka.
Mm.
Sai malamai suka ce in ka sa shi rabin maƙyangyamanka to mustahabbi ne.
Mm.
In ka sa shi saman idon sawu kuma ya halatta.
Mm.
Amma in ya wuce idon sawu akwai matsala, ko ya zama haramun ko makaruhi.
Subhanallah.
To saboda haka sai ka lura Manzo Allah sallallahu alaihi ya sa tufafinsa, shi ya sa saman idon sawu, wani lokacin kuma rabin maƙyangyama ma rabin ƙwabrinsa yake sawa.
Mm. Haka. Mm.
To sai ka yi koyi da Manzo Allah sallallahu alaihi wajen tufafinka. Shi yasa ne yake cewa la yusbilu al-qamisa wal izara bal fawqa ka'bayni huma ikhtisara wa rubbama kana li nisfi as-saqi tawadu'an li rabbih al-khallaqi.
Mm. Mm. Na'am. Na'am.
Manzo Allah baya jan tufafinsa a ƙasa, yana sa su ne saman idon sawu, baya ja saboda tawadu'u.
Na'am.
Wani lokacin ma rabin maƙyangyama yake sa su.
Mm.
To kada mutum ya dinga jan tufafinsa a ƙasa.
Na'am.
Kuma kai a matsayinka na liman, ai ya kamata kai ne za a ga kana koyi da Manzo Allah sallallahu alaihi fiye da kowa.
Sosai. Haka.
To saboda haka akwai ƙazanta a ciki. Amma dangane da abin da ya shafi sallah ga wanda yake jan wandonsa, sai mu duba yana jawo najasa.
Mm.
Idan yana taka najasa ya shigo masallaci da najasa a wandonsa, to an bi shi sallah ma sallah ba ta yi ba, don shi ma sallansa ba ta yi ba.
Na'am.
Amma in babu najasa sallansa ta yi, sai dai ya yi abun da ba daidai ba ne.
Haka.
Akwai hadisin da ya zo wanda bai inganta ba cewa wanda ya yi sallah tufafinsa na jan ƙasa bai da sallah. To sai dai isnadin hadisin bai inganta ba.
Na'am.
To amma in dai ka kwaso najasa kam, to kai ma ka san baka da sallah.
Subhanallah.
In baka kwaso ba za a ce kana da sallah amma ka yi kuskure.
Haka.
Saboda haka ya kamata mutum ya zama mai tsafta, ya zama yana bin wato ainihin koyarwa na addinin musulunci, musamman ma in kana limancin jama'a.
Na'am. Haka.
Kai liman ne, ai mutane suna kallon dukkan ayyukanka, wani yana koyi da aikinka ne ba da magananka ba.
Sosai. Sosai.
Sai a ji tsoron Allah don a shiryar da al'umma.
Haka.
Na'am.
Wannan batu da ka faɗi yana koyi da liman.
Mm.
Ya ban labarin wani liman yana taɗi da shi.
Eh.
Ya ce ka ga dai rugun tsimi na wurin jifan shaiɗan tun ma irin na wancan lokacin da ayi ne abu.
Mm. Mm.
Ya ce amma bayan sun gama wani ya ce, ya liman, ina ganin kana jefa da hannun hagu.
To ba ka ji ma?
Ka duba gani shi har ana ya je jifan ne ba, amma har ya lura.
Ka ga ya a wurin turmutsitsin nan, amma ya lura da liman ya yake don shi ya yi yadda liman yake, amma sai ga liman yana yi da hannun hagu maimakon da dama.
Eh, eh, yawwa, yana so ya tambaya ne. Eh, yana so ya yawwa, ya ce na ga liman kana yi da hannun hagu.
Ka gani daga nan sai gane kuskurensa.
Allah kyauta.
To kaga mutum ko ba hago ne dai, ai zai iya jifa da hannun dama, ibada ne wannan, sai da hannun dama din.
Gaskiya haka dai sosai. Haka dai. Kuma wato ma ya ƙara nuna cewa ana sa ma ido a matsayinka na liman.
Ana sa ma ido, ana sa ma da liman da malami, ana sa masa ido.
Haka dai sosai. To Allah ya taimake mu.
Amin.
Wanda ya ce assalamu alaikum malam, mutum ne ya saki matarsa bai dawo da ita ba, bata gama idda ba sai ya rasu. Shin za ta ci gado?
Za ta ci. Idan mutum ya rasu ya sake matarsa saki raja'i, wato saki ɗaya ne ko biyu wanda zai iya kome.
Na'am. Mm.
To idan ya rasu kafin ta gama idda, ta dawo matarsa.
Mm.
Ma'ana za ta masa takaba. Ba za ta yi aure ba sai bayan wata 4 da kwana 10.
Na'am.
Ko da da ta yi jini biyu, saura mata jini ɗaya, to yanzu kuwa wancan ya rushe.
Mm. Eh.
Wannan shi ake ce masa tadakhulul idad, tadakhulul idad, idda wata na shiga wata. Shikenan ta tashi daga iddatul talaq ta koma iddatul wafa. Ta bar idda na saki ta koma idda na ainihin mutuwa, sai ta masa takaba, sannan kuma za ta gaje shi.
Na'am.
Daidai take da sauran matan. Saboda haka za a ba su, in rubu'i aka ba su babu ɗa, kashi 1 cikin 4 za su riba daidai.
No.
Idan sumuni aka ba su saboda akwai ɗa, kashi 1 cikin 8, nan ma daidai za su riba da sauran matan da bai saken ba.
Mm. Haka dai. Mm. Na'am.
Na'am.
Allah ya saka da alheri.
Amin.
Wannan ta ce, assalamu alaikum malam, Allah ya saka muku da alheri. Farko ni dai ina samun matsala game da haila na saboda yana zuwa mini kafin lokacin, kamar tsakanin wannan da wannan kwana 12 ko 11. Ya ibada ta za ta kasance?
To ai wannan sabon haila ne, inda ya kai kwana 12 ko 11 sabuwar haila ne.
Haka dai ka. Mm.
Akwai matan da suke haila sau biyu a wata ai, wannan duk ba matsala ba ne.
Mm. Mm.
Saboda haka idan ya zo miki bayan kwana 12 ko 11 nan sai ki dakatar da sallah.
Na'am.
Idan ya ɗauke ki ci gaba da sallah ko in kika cika kwanakin al'adanki.
Shikenan.
Na'am.
Assalamu alaikum. Wannan ya ce, malam, mai hukuncin mai yawan tunani a sallah?
To ba kamata, yana rage ladansa ko?
Mm.
Mai yawan tunani yana rage ladansa. Ya kamata idan mutum zai yi sallah ya mai da lamarinsa zuwa ga Allah, don yana ganawa da Ubangiji ne subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Mm.
Ko zai yi tunani, ya yi tunanin lahira amma ba tunanin duniya ba.
Haka.
Tunanin duniya yana rage lada, amma tunanin lahira shi ƙara khushu'i yake yi, yana ƙara tawabu'u da tsoron Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm. Haka.
To ba dama mutum ya yi sallah har ya gama bai yi tunani ba. To amma tunanin duniyan kai ta yi kai ta yi, to kaga wannan zai tafiyar maka da khushu'inka.
Sosai. Gaskiya.
Kuma Ubangiji ta'ala ya ce qad aflaha almu'minun allazina hum fi salatihim khashi'un.
Mm.
Mu'minai sun samu rabo wanda suke da khushu'i a sallan su, tawabu'u na zuciya da ganawa da Allah ta'ala lokacin da suke sallah.
Mm. Mm.
To kaga sai ka rage wa kanka ainihin wato lada.
Haka.
Amma tunani na lahira wannan abu ne mai kyau.
Na'am. To wannan ma ya tuna min malam, mai ingancin faɗi da suke cewa Sayyidina Umar yawanci tsare-tsaren plan na yaƙi yana yin sa ne lokacin da yake sallah.
Wannan bai inganta ba. Ya ce kuntu ujahhizul jaisha wa ana fi salat, na kasance ina shirya runduna ina cikin wato abun nan sallah.
Eh, eh, sallah.
To kaga wannan ai kaman suka ne wa Sayyidina Umar, a ce yana sallah yana shirya runto, ina maganan gana da Ubangiji ta'ala.
Sun tunani haka dai. Sosai.
Sai dai mutum duk yanda yake dole wani abun zai faɗo masa yana sallah.
Haka dai. Haka dai.
Akwai abun da ba za ka tina shi ba sai ka kabbara sallah.
Haka dai.
To amma an ce shiryawa, ka kenan fa wane ne zai zama komanda, wane zai zama kaza, mutum kaza zan tura in sun je.
Haka dai. Mm. Ba ƙaramin abu ba ne. Wane tare wuri kaza. Mm.
Kaga wannan yayi ta wani tunani ya bar maganar sallan sai yayi yawa, wannan sai ya zama suka wa Sayyidina Umar.
Abin ya yi yawa, ya yi yawa. Ɗoɗi. Allah sauka.
Na'am.
To, Allah sakar alheri. Nan ya ce, assalamu alaikum malam, ya matsayin bin mazinaci sallah?
To baya kamata dai ya zama liman ratibi kam.
Na'am.
Mazinaci shine fasiki.
Haka.
Duk wani mai sabon Allah to bai kamata a sashi ya zama limami ratibi ba don fasiki ne.
Fasi. Ratibi. Na'am. Mm.
Za a dinga cewa limamin su ma mazinaci ne, limamin su ma mai kaza ne, mai shan giya ne, mai sabon Allah ne.
Subhanallah.
To baya kamata.
Mm.
Sai dai idan sarkin gari ne ya zama dama masallacinsa ne shine limami, ba za ku iya cire shi ba, dole ku haƙura ku dinga bin sa a haka.
Mm.
Kamar yadda Abdullahi bin Umar ya dinga bin abun nan Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi sallah, haka nan wasu daga cikin sahabbai sun bi wasu shugabanni fasikai sallah.
Asha. Mm. Subhanallah.
Amma in ba haka ba ku masa nasiha, idan ya ƙi to sai ku yi masa ku, wato a masa juyin mulki, wanda haka sai a cire shi da limancin a sa wani.
Mm. Na'am. Na'am.
Amma haka kawai ba ratibi ba, wani ya tada sallah, an zo an tada sallah irin jam'in da ake haka a masallaci ko a wani wuri, sai wani fasiki aka tura shi yana limanci, to in ka zo ka bi shi akan kai sallan ka kai kaɗai, gara ka bi shi din yafi.
Mm. Na'am.
Kuma in ka bi shi sallan ka tayi.
Na'am.
Don ƙa'ida shine kullu man sahha salatuhu li nafsihi sahha salatuhu li ghairihi.
Mm.
Duk wanda in yayi sallah sallarsa ta yi, to in yayi limanci ma limancinsa yayi.
Na'am.
Kaga fasiki yayi in yayi sallah ana karɓan sallansa, ba dalilin da ya ce shi yayi sallah ba a karɓa.
Haka.
To haka nan in ya maka limanci za a karɓa.
Na'am.
Don wani lokacin ai sallar liman ma takan ɓaci, amma sallan mamu kuma sai ya zama ta yi.
Na'am.
Ko ba haka ma?
Haka. Haka dai.
Yanzu mutum ya zo ya yi sallah bayi da alwala bai sani ba har sai da ya gama ya tina. Kaga sallan mamu ta yi amma sallansa ba ta yi ba, ko da janaba a jikinsa sai da ya gama sai ya tina.
Haka dai. Haka.
Sallan mamu ta yi, sallan liman ba ta yi ba. To in dai sallan liman ta yi kyau, to sallan mamu za ta yi kyau.
Haka. Mm. Na'am.
To shi yasa hadisan da suke cewa ba fasiki ba limanci da'ifai ne, ba su inganta ba.
Na'am. Na'am.
Saboda haka limancin fasiki yana inganta, amma kar ka bashi ya zame maka ratibi, ya zama anguwanku limamin ku fasiki ne, to wannan bai kamata ba.
Na'am. Ratibi haka. Na'am. Na'am.
Na'am.
Allah ya saka alheri malam. Wai jama'a, a ci gaba da zuwa dai, ga waɗansu nan rututu. Wannan ma yake cewa assalamu alaikum malam, ya matsayin zaman makoki a musulunci ne?
To, musulunci dai bai tsara zaman makoki ba. To amma idan aka yi mutum rasuwa sai ya zauna a gida saboda juyayin rasuwan, sai ka je ka gaishe shi a gidan.
Na'am.
Su ahalin wanda ya rasu kenan, yan uwansa ko 'ya'yansa, sai ka je ka gaishe su a wurin. Don sun zauna a gida sun karɓi wannan gaisuwan ba matsala ba ne, in dai iya gaisuwan za a karɓa.
Haka. Haka.
Amma abin da aka hana shi ne biki na zaman makoki.
Haka.
Biki. Ka san mu musulunci ba mu da biki a mutuwa.
Haka.
Wanda ba musulmi ba su suke da wannan, su yi ta dafa abinci, a yi kiɗa, a yi rawa, a yi da sauransu.
Haka dai.
To mu ba mu da wannan. To wasu sai suke kwaikwayon wayanda ba musulmi ba. Za a zo zaman makokin nan a tara jama'a kamar mutum 100 yadda ka san biki. Haka ake a wasu ƙasashen. Sai a zo a jera kujeru da a jona wuta ko ina, a zo ana ta riba abinci, ana ta riba shayi, ana ta gaisawa. In an gama zaman nan gobe ma kuma su ɗin ne za su sake dawowa.
A'a.
Jibi ma su ne.
A biki.
To kaga wannan ya zama biki.
Biki.
To wannan bidi'a ne. Wannan shine abin da malamai magabata suke hakansa, suna cewa baya halatta, bidi'a ne.
Na'am.
To mu kuma wasu daga cikin al'adunmu akan ainihin shigo da bidi'an.
Na'am.
Gashi zaman makokin ne, iya iyalen ne, amma za a je sai a ce za a yi sadakan uku ko za a yi sadakan bakwai, sai a tara jama'a, sai a dinga fito da abinci, a dinga fito da abun sha kala-kala, sai wurin ya zama wurin biki.
Na'am. Eh.
Ko kuma a'a, a zaman makokin ake amma akwai abincin safe, akwai na rana, akwai na dare wanda iyalan suke dafawa, sai a dinga fito da shi.
Na'am. Na'am. Na'am.
To sai mutane su daidaici daidai lokacin cin abincin, sai a zo a cika a ƙofar gidan, sai ka ɗauka biki ake yi.
To fa. La hawla.
Kaga wannan kuskure ne. Abinda sunna ta tanada shine wanda aka yi wa rasuwa shi ake dafa abinci a kai masa, ba shi ne zai dafa abinci kuma yana fitowa da shi ba.
Haka dai.
Don lokacin da Ja'far at-Tayyar ya rasu a yaƙin Mu'ta yayi shahada, ai manzo Allah sa ya cewa isna'u li ali Ja'farin at-ta'ama fa innahu atahu ma yashghaluhum. Ku yi wa wannan iyalan gidan Ja'far abinci ku kai musu, domin labarin da zai hana su yin girki ya zo musu, shine na mutuwan ainihin shi Ja'far ɗin.
Allahu akbar. Allah sarki. Haka dai.
Saboda haka to me yasa mu kuma sai ya zama wanda aka yi wa mutuwan shi zai baka abinci? Kaga wannan kuskure ne.
Na'am.
Saboda haka a daina taruwa a wurin zaman makoki.
Haka dai.
Wanda ya kamata ya karɓi gaisuwan kawai, in ya ce zai tsaya karɓi gaisuwa, kai ka je ka gaisuwan ka, ka tashi ka tafi, kuma gobe kar ka dawo. Wani ne zai dawo gobe. Kar ka daidaici lokacin cin abinci ka zo ka tsora musu wahala.
Haka dai. Haka dai. Gaskiya ne ka.
Allah ya ba mu da Allah ya samu dace.
Amin ya rabbal alamin. Wai malam, Allah ya saka da alkhairi. Jama'a masu sauran da kallon mu, a ga dai Malam Bakar Mutara, Allah ya bashi lokaci da lafiya ya zo ya amsa tambayoyin nan. Fatan mu Allah ya saka alkhairi da mu da ku gabaki ɗaya. Wanda insha Allah kasancewar lokaci yayi za mu dakata a nan. Amma in Allah ya kai mu ainihin darasi na gaba za mu ɗaura daga inda ainihin malam ya tsaya in muna na rai da lafiya fa. Da haka malam akwai wasu tambayoyin kuma musamman sun shafi ainihin mutuwa da sallar jana'iza.
Na'am.
Amma saboda lokaci yayi, a madadin ita hukumar gidan talabijin na Wisal da ta ba mu wannan zarafi, sai waɗanda suka haɗa haɗen sauti da shirye-shirye da tsare-tsare, ni da na gabatar Abdulkadir Isa Adam nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا